Ita ma wato har zuwa yanzu ba mu samu yadda ya kamata a samu ba. Ɓangaren tarbiyya ɓangare ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda ɗaya daga cikin rukunan ayyukan da Allah subhanahu wata'ala ya bawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kenan, ya koyar da al'ummarsa littafin Allah, ya koyar da su sunna, sannan ya yi musu tarbiyya. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Wa yuzakkihim din tace tarbiyya. Saboda haka cikin shika-shikai na saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam guda uku, tarbiyya tana ciki. Shi yasa ya samar da al'ummar da ba a taɓa samun irin ta ba a tsawon tarihin ɗan adam gaba ɗaya, ta ce al'ummar sahabbai, saboda sun samu tarbiyya a wajen wanda ya fi kowa tarbiyya, ya fi kuma kowa iya tarbiyya, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka tarbiyya a cikin al'umma wanda abu ne wanda yake laruri, dole ne a samar da shi, musamman kuma a wannan lokaci da muke fuskantar ƙalubale iri-iri na zamantakewa, yadda tarbiyyar yara da matasa maza da mata ke ta lalacewa sanadiyar kutsowa da shigowar abubuwa wanda zamani ya zo da su, wanda suke ɗauke da dafi iri-iri, suke lalata tarbiyyar al'umma. Tarbiyya tana lalacewa, to al'umma kuma ta lalace, domin al'umma mai tarbiyya ita ce take zama al'umma da za a yi alfahari da ita a duniya. Ita ce take iya gina kanta, gina wasu, ita ce take iya amfanar da kanta, ta amfanar da wasu. Amma idan al'umma ta rasa tarbiyya, to wani al'ummar ta mutu murus, babu ita. Ala innama al'umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. ولست بعامر بنيان قوم إذا أخلاقهم كانت خرابة. الأمة ita ce tarbiya, idan ta rasa tarbiya to na al'ummar babu ita. To al'ummar mu tana fuskantar ƙalubale mai girman gaske ta sha'anin tarbiya, wadda tarbiya haɗe take da karantarwa. Shi yasa a wasu ƙasashe na Larabawa za ka ga cewa hukumar ilimi kawai ce mata ake wuzaratu tarbiya, ba ma a ƙara ta'alim ɗin, ko kuma aka ce wuzaratu ta'alim ba sai an ƙara tarbiya ɗin ba, saboda kowane ɗaya daga cikin waɗannan lafuzza guda biyu ya ƙunshi ɗan uwansa. In ka ce wuzaratu ta'alim, tarbiya ta shiga, domin ba za ka bayar da ilimi tsuransa ba ba tare da tarbiya ba, kuma ilimin ya yi amfani. Haka nan idan ka ce wuzaratu ta'alim to tarbiya, wuzaratu tarbiya to ta'alim ya shiga, domin ba za a samu tarbiya ba in babu ilimi. Saboda haka tarbiya tushe ne mai girma daga cikin tushe na ginuwar al'umma, al'ummar da za ta zama al'umma ce da za a yi alfahari da ita a bayan ƙasa. To kun ga ashe muna buƙatar a samar da darussa kamar yadda aka samar da darussa na fannonin ilimi daban-daban, to a samar da darasi ko darussa waɗanda suke da alaƙa da tarbiyya da jan hankali ga matasa maza da mata zuwa ga abin da zai amfanar da su. To wannan darasi da za a fara yau ɗan ba ne insha Allahu a wannan babin. Wanda zai jagoranci wannan majalisi ba bako ba ne a idan ku, sauran 'yan uwa duk an san shi. Malami ne daga cikin malamai masu karantarwa, masu wa'azi, masu tarbiyya. Associate professor ne da yake karantarwa a Jami'ar Bayero a sashen nazarin addinin Musulunci. Bayan ya gama karatunsa na digirinsa na ɗaya da na biyu da na uku a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Digirinsa na farko ya yi shi a Kulliyatul Hadith, da ya karanta hadisan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ya wuce ya digirinsa na biyu a tarbiya, ya yi digirinsa na uku a tarbiya.
Shi kaga an aje ƙoƙo ne a mahallinsa, ba shigogo shigogo ba ne, ba shishigi zai yi ba, fagensa ne. Don haka muna sa ran za a ƙaru sosai da karatun da zai bayar. Dr. Ibrahim Abdallah Sani ɗalibi na ne tun yana tatata, kamar ƙani yake a wajena, saboda haka na karanta da shi tun daga firamare har zuwa digirinsa na uku, kuma har yanzu ana tare. Kamar da kuka gani, wasu karatukan ma shi ke jan baki, wanda zai nuna maka cewa lalle ya kwaɗi tarbiyya. Za sa a wannan zamanin da kun fara karatu da ɗalibi aka yi rabin littafi da shi, ba sai an gama littafin ba, sai ya ɓalle je ya kafa darasinsa. Yanzu kunnuwanku sun zama daidai wa daida, ba fifi. To yana so ya nuna wa ɗaliban ilimi tarbiyya a aikace. To shi yasa ya ce shi zai riƙa ma jan baki saboda ɗalibansa su fahimci cewa shi ma har yanzu ɗalibi ne. Dukkan mu ɗaliban ilimi ne har yanzu. Ana neman ilimi tun daga haihuwa har zuwa mutuwa, ba wani lokaci da zaka ce ka gama ilimi. Haka muka ga malamanmu da malaman malamanmu su ma sun nuna mana irin wannan tarbiyyar a aikace. Manya-manyan ɗaliban Sheikh Uthaymeen har yana su manya-manyan profesoci ne a jami'a. So Dr. Khalid Mushaqqih manyan da profesoci ne a jami'a, amma su ne a gabansa suke ta karatu har ya bar duniya. Ba su ce su yanzu sun ƙoshi ba a bar wa yara, a'a, suna tare da shi har sai da ya bar duniya. To haka nan su masu Sheikh Uthaymeen din za ga cewa suna girmama Bin Baz har ya bar duniya. In yana nan ba sa ansa tambaya, sai dai in shi ya ce su ansa, amma in dai yana zaune to ba su ansa tambaya ba. To haka suka nuna tarbiyya a aikace. Dr. Ibrahim zai fara karatu cikin wannan littafi na Laftatul Kabid ila Nasihatul Walad na al-Imam Abi al-Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn Abdullah ibn al-Jawzi, ba Ibn al-Jawziya ba, Ibn al-Jawzi wannan wani malamin ne daban, kada ya ɗauka Ibn al-Qayyim ta Ibn Qayyim al-Jawziya, to ba shi bane, wannan wani ne daban. Shi wannan Ibn al-Jawzi mutumin Bagdaza ne, shi kuma Ibn al-Qayyim mutumin Dimashq ne, mutumin Syria ne, wannan mutumin Iraki ne. Sannan wannan ya girmi Ibn al-Qayyim, ya ma girmi Ibn Taymiyyah. Ya rasu shekarar hijira tana 597, hijira 597. To da haka kun ga ya girmi su Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah an haife shi hijira tana 661, kaga bayan tafiyar Ibn al-Jawzi kenan da wasu shekaru. Ibn al-Jawzi yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da suka hidimta wa musulunci a fannoni daban-daban, kusan da wahala ka samu fannin da baya da rubutu a kansa. Bal ma ana cewa yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa rubuce-rubuce a tarihin kafuwar duniya, shi wanda Ibn al-Jawzi. Har ma da wata kissa da ake bayarwa cewa alƙalaminsa da yake feƙewa, tukar ita alƙalamin da ita aka dafa ruwan wankansa da ya mutu saboda yawa. Mutum ne wanda yake ya karantu sosai, sannan Allah ya bashi zaka'i, ya bashi basira, sannan ya bashi fasahar harshe. Mai wa'azi ne da irinsu ba su da yawa a duniya. Wa'azinsa idan yana yi, dubunnan mutane ne suke halatta, dubunnai, kuma wanda ba musulmi ba da dama sun sha musulunta a dalilin wa'azinsa. Mutum ne da Allah ya bashi zaka'i, zaka'i na fitar hankali, zaka'i na fitar hankali. To ya rubuce-rubuce ɗewa masu ɗimbin yawa. Wannan ɗaya daga cikin rubuce-rubucensa ne. Nasiha ce ko wasiya ce da ya rubuta ga ɗansa. Ya roƙi Allah subhanahu wataala ya bashi, ya azurta shi da 'ya'ya 10. Sai Allah ya bashi 'ya'ya 5 maza 5 mata. Sai ya zanto huɗu daga cikin maza ɗin da su rasu.
Sai ƙwaya ɗaya, kuma biyu daga cikin mata ɗin su kuma suka sai ƙwaya uku. To nan ƙwaya ɗayan shi da Abul Qasim Badruddin Ali ɗa yake gare shi, shi ya rage masa cikin 'ya'yansa maza. To ya sa rai sosai akan cewa ya gaji karatu kamar irin karatunsa, shi ma ya amfanar. Don haka ya rubuta masa wannan nasihar, ya ɗora shi akan gwadaban neman ilimi, ya ba shi shawarwari iri daban-daban ta yadda zai zama malami mai karantarwa, mai ilmantarwa. Duk da shi ma dai Allah subhanahu wa ta'ala bai masa tsawon rai ba shi ɗan nasa, a lokacin da Tatar suka shigo garin haka yana matashi suka kashe shi. Akwai jikansa na wajen ƴarsa wanda ake ce masa Abul Muzaffar Yusuf ibn Kuzughli, jikansa ne na wajen ƴarsa mace. To shi ya yi rubuce-rubuce da dama, shi jikansa na wajen ƴarsa. To amma kuma bai zama akan miƙaƙƙiyar hanya ta farki ba, ya zanto duniya ce a zuciyarsa. Saboda haka ya yi rubuce-rubuce, amma yana yi wa mutane rubuce-rubuce ne gwargwadon son zuciyarsu. Duk inda ya je ya ga abin da mutane suke so, sai ya rubutun da zai goya musu baya saboda ya samu abin duniya. Aka rayu. Littafin Sabir'atun Zaman, wanda ya yi tarihi ne, amma a ciki ya rubuta abubuwa da 'yan Shi'a suka samu abin da suke sukan sahabbai da magabata a cikinsa. To shi gaskiya bai gaji kakansa ba wajen istiƙama. Ba zan cika ku da bayani ba, ina so in bar ku da ɗan uwa da Ibrahim, da fatan ɗan uwa za a lizimci karatun, kuma a yi ƙoƙari a sanar da ‘yan uwa a samu a riƙa halartar karatuka irin waɗannan. A nan ne za ka tara abubuwa baka ankara ba, sai ka ga kai ma ka zama wani hamshakin, eh ba hamshakin almajiri ko malami. Haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Duk waɗanda suka yi sa'ayi wajen su ga irin waɗannan majalisai na ilimi sun ci gaba da samuwa da yawaita a wannan gari namu mai albarka na Kano, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma da kuka zo domin saurara, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa muku a mizani. Zan bar ku da ɗan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan rana ta tarihi a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidil Ikhlas. Rana ce ta tarihi kasancewar ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na da nake alfahari da su, Professor Sheikh Alfadilatu Sheikh Al-Diktor Al-Imam Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo, Allah ƙara masa lafiya. Wannan rana ce da ba zan manta da ita a matsayina na ɗan ƙaramin ɗalibi, ce ya zo wannan majalisi ya zo sa masa albarka. Muna fata Allah masarki ya ƙara masa lafiya da kuma ƙara rayuwarsa albarka. Malam ba zan taɓa manta da shi ba gaskiya, ya shiga rayuwata da yawa wurin harkar karatu kamar yadda ya faɗa. Tun ina firamare muke tare, nake ta kwankwada, kuma har yanzu ban gushe ba. Shi da Babban malamin mu marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, na mazauki ya gafarta masa. Waɗannan malamai guda biyu gaskiya sun yi tasiri a rayuwata sosai, kuma dukkan su biyun suna da tasiri sosai a zuwa na Jami'ar Musulunci ta Madina. Alhamdulillah, muna gode wa Allah masarki. Malam, Allah gafarta masa, shi da ya koma ga Allah. La ya albarka bisa abin da ya bari, ya alkinta su. Su kuma Allah ya tsawaita rayuwarsa cikin bin da'ar Ubangiji, ya yi wa zuriyarsa albarka da 'ya'yansa. Game da wannan littafi, kamar yadda malam ya faɗa, kusan gaskiya malam shawararsa ce a sawa littafi. Saboda kamar yadda kuka sani, malam Allah ba shi kaifin basira da hangen nesa, kallo da hange bisa abubuwan da ya kamata a amfanar da al'umma su. An kawo jerin littattafai na me ya kamata a yi, to malam shi ya zaɓi wannan littafi. Haka idan duk wata fa'ida da za a samu a littafin, insha Allah muna fatan Allah za ta koma, ladan zai koma ga malam. Saboda shi ya nuni zuwa ga littafin, saboda littafi ne gaskiya da ya ƙunshi abubuwa masu matuƙar muhimmanci game da abin da ya shafi harkar tarbiyya a yanzu, kamar yadda malam ya magana. Mai littafin, kamar yadda malam ya faɗa, babban malami ne wanda wannan majalisi ɗaya ba zai iya ƙosar da mutane gamsasshen bayani game da shi Imam Ibn al-Jauzi ba, rahimahullahu ta'ala. Malami ne da Allah sarki ya masa baiwa, kamar yadda malam ya faɗa. An haife shi shekara ta 509, wasu sun ce 510. Ya koma ga Allah madaukakin sarki shekara tana hijira tana 597. Amma abubuwan da ya bari, idan ka gansu, hankali ba zai iya kamawa ba, misali in ba dan an taskace su ba, kuma tarihi ya inganta ta silsila ingantacciya akan cewar shine ya yi su, ba ka taɓa gamsuwa cewar shine ya yi su gaskiya. Ya daga cikin mutanen da Allah madaukakin ya sanya wa rayuwarsa albarka a cikin malamai. Ya yi rayuwa tsawon shekara 80 da wani abu, wanda cikin ta gabaki ɗayan ta gwagwarmaya ce. Tun farar safiya Allah ya taimake shi, ya sanya masa son karatu, sakamakon Allah ya azarta shi da kaifin basira, kamar yadda malam ya bayani. Ibn Jauzi, kana karanta littafansa zaka tabbatar da haka. Kowane littafin yanzu in aka fara karanta shi, kai da kanka zaka fahimci, zaka gane waye Ibn Jauzi. Tun daga muƙaddimar da ya fara, kasancewar malami ne. So ya tashi yana maraya, mahaifinsa ya rasu yana shekara 3 a duniya, ya koma ga Allah mahaifinsa. Ma da yake ya samu tarbiyya, ya tashi gida da yake akwai kulawa, kasance a cikin gwaggwanninsa mata aka samu wadda ta yi tsaye akan tarbiyyarsa. Wani akwai wani abu da ya kamata mu fahimta. Akwai wani sirri da Allah mana sarki yake ajiyewa a tattare da sabgar mata idan ya kasance sun yi karatu suna da tarbiyya. Imam Shafi'i ya koma ga mahaifinsa ya rasu yana shekara 2 a duniya. Mahaifiyarsa ita ce ta ɗauke shi ta ringa gwagwarmaya da shi daga Baitul Maqdis, ‘yan asalin Baitul Maqdis ne, ‘yan Filistin a yanzu, ƙasar Filistin. Haka mahaifiyarsa ta ringa ɗaukan shi tana yawo da shi garuruwa, ta kai shi Dimashq, ta kai shi Makka, ta kai shi ina, har ya kai abin da ya kai. Imam Shafi'i yana shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Ya kai shekara 10 ya kasance ya ga Ƙur'ani ga Muwatta Malik. Haka ta ringa yawo da shi kai takaicen takaicewa. Imam Shafi'i ya hau kujera a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya fara karantar da mutane, yana fatawa, wanda irin kafin ya fara wannan fatawa sai da ire-iren su Imam Malik suka yi masa shaida akan cewar ya cancanta ya zauna wannan kujerar ya yi fatawa a masallacin manzon sallam, duk duniya a zo a tambaye shi wannan. Bai fi shekara 16 a rayuwarsa ba. Kaga wannan yake nuna maka cewar in ka rasa mahaifi amma ka samu uwa wadda take tana da tarbiyya, tana da karatu, baka rasa mahaifi ba.
Imam Shafi haka rayuwarsa abin mamaki ce a ciki, wanda za gani mace ce take da tasiri akan wannan abu. Ka ɗauko Imam Ahmad bin Hanbal, rayuwarsa haka ya tafi ita ma. Mahaifiyarsa haka take tashi cikin dare mai ana tsananin sanyi, tun kafin su bashi da lokaci za ta ɗauke, ta je ta tafasa masa ruwa, ta shirya masa abu, ta shirya shi, ta ɗauke shi, haka za ta masa jagoranci, ta kai shi masallaci. Bayan sallar subahi ta zaunar da shi a majalisin ilimi. Haka haka ta ringa wahala da shi tana tarbiyyarsa har ya kai abin da ya kai. Da Imam Malik shi ma, ka ɗauki rayuwarsa ba za gani sama mahaifiyarsa haka ta ringa masa wannan, ta shirya shi, ta yi masa wanka, ta sa masa kaya, ta sa masa alkyabba, ta yi masa rawani. Saboda tun yaro yana ƙarami ake cusa masa abin da ake so ya zama a cikin zuciyarsa. Alama ce ta kamala, sa yaro kaya, manyan kaya, a sa masa alkyabba, a sa masa rawani. Haka za ta masa wannan tun yana yaro, tana nuna masa cewar shirya ka nake yi ka zama babban mutum mai wani sha'ani a nan gaba. Haka za ta ɗauke shi ta kai shi majalisin su Imamu Waki radiyallahu ta'ala anhu, ce ka je, tun bai gane komai, sai masa ka je ka zauna ka ringa koyan yadda malamai ladabi a gaban malamai tukunna kafin ma ka fara koyan karatu. Don ladabi, mutunta ilimi da mutunta majalisin ilimi da mutunta malamai shine ɗaya daga cikin abin da yake jawo ilimin mutum ya albarka bayan taufikin Allah maɗaukakin sarki. So haka kaga duk in ka ɗauko waɗannan tarihin manya-manyan malamai da suka yi fice, za gani iyayensu mata ko waɗanda suka kula da su mata suna tasiri a gurin waɗansu. Haka wannan ƙalubale ne gaskiya, musamman ga matasa samari wanda ba su yi aure ba ko ga wanda za su ƙara aure. Kowa ya kamata ya tsaye wa kansa wukar gindi. Ƙyale-ƙyale ko wani abu biye wa sabgar duniya ba ita ce abin da za ta haifar maka da ɗa mai ido a harkar tarbiyya ba. Nemi mace mai addini, mai ilimi, ka haɗa biyu, ga karatu ga kuma addini. Nurun ala nurun kenan. Za gani shi masa tasiri. Ibn al-Jawzi abin da ya faru gare shi kenan. An masa ɗaya daga cikin ƙannan mahaifansa, ita ce ta ci gaba da ɗawainiya da shi, ta ɗauke shi ta kai shi nan gurin malamai, ta kai shi nan, ta kai shi nan gurin. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah masa ke azarta Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi da shi, yayi karatu a wajen malamai sama da guda 80, manya-manyan malamai sama da guda 80 yayi karatu a hannunsu, wanda wannan yayi masa tasiri. Dan yana ɗaya daga cikin abin da malamai suke magana, idan kana so ka gane ƙimar malami da abin da yake bayar, to ka kalli suwaye malamansa. Suwaye malamansa. Ba burgewa bace irin yanzu abin da yake faruwa yanzu, ga mutum yana tuka, yana bugun ƙirji cewa shi ba shi da malami. Ana abin jahilci ne gaskiya. Nuna tuciyar kai baka da malami ko kai kaza, wannan ba karatu ba ne ba wannan gaskiya. Ka je a karanta ma, a biya ma, a irin yadda da haka ne ake samun wannan. Na farko banda ka samu ma shi karan kansa ilimin, na biyu ka samu tarbiyya. Dan ita karan kanta wannan aba ce wanda mai zaman kanta, ba wai magana ilimi daban tarbiyya daban kuma. Dole sai ka haɗa su ne, shine ilimi yake yin albarka. Kuma babu yadda za a yi ka zama malamin kanka, ka ce za ka samu, ka ga iliminka ya kai wani abin da ya kamata a ce. Dole sai ka haɗa waɗannan abubuwa. Ibn al-Jawzi yana ɗaya daga cikin abin da Allah masarki ya masa, ya yi yawo sosai, ya yi bi malamai sama da malamai manya-manya guda 80 ya yi karatu a hannunsu. Kuma alhamdulillah yana ɗaya daga cikin sirrin da abin da Allah masarki ya sanya wa iliminsa albarka da makamantansu. Sannan yana ɗalibai, su Allah ga sanan manya-manyan ɗalibai. Akwai ɗansa shi wanda ya wallafa wannan littafi saboda shi. Ɗansa ne ya yi karatu a hannunsa. Ga manyan malamai waɗanda suke an san su, kowa ya riga kowa ya san littafin Mughni, Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi. Littafi ne wanda yake babban littafi a fiqhun mazhabar Hanabila. To me wannan littafin ɗalibin sa ne. Wanda kai kana karanta Al-Mughni, muqaddimarsa kaɗai ka karanta ka san cewa wannan malamin ya kai malami. To ga inda ya je ya shawo can. Ibn al-Jawzi shine ya karantar da shi. Ko yana karanta Umdatul Ahkam da su Umdatul Fiqh na Abdul Ghani Al-Maqdisi. To shi ma ɗalibin sa ne. So yana da ɗalibai da yawa Wanda lokaci ba zai ba mu dama gaskiya kalailaice magana a kan shi ba da sauran irin waɗannan abubuwa. Kamar yadda malam ya faɗa, Allah masarki wa Ibn al-Jauzi baiwa ta iya wa'azi da jan hankalin mutane. Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lamin Nubala ne, yana tarjamar sa, yana faɗa cewa Imam Ibn al-Jauzi ce malami ne wanda a fagen abin da ya shafi harkar wa'azi an sallama masa, ba shi da tsara a wannan ɓangaren gabaki ɗaya. So da baiwa ce, wani zaga ga ilimin, tarin ilimin Allah ya bashi, amma mai ba shi da harshen da zai iya isar da wannan karatun zuwa ga mutane. To shi Allah ya haɗa masa. Wani za gani da yawa wasu malaman ba za ga Allah bai haɗa musu. Sai ga gashi ga karatun, amma ba zai iya, la yakadu yubin, bai iya isar da saƙon. Sawa'un ɓangaren abin da shafi karatun ko kuma abin da shafi harkar wa'azi da jawo hankalin mutane da ɗora su akan gwadabe ingantacce. Amma Ibn al-Jauzi Allah masa ya masa wannan baiwa. Dan yana karatu mai da ɗazuma lai mana matashi a kai, shi ne kusan malamin da a lokacinsa aka yi ittifaƙi da sarakuna da masu faɗa aji da ministoci da kowaye cikin manyan manya a cikin gari da mutanen gari ga baki ɗayansa, ba wanda baya zuwa majalisarsa. So da kowa ya zo sai ya samu abin da yake buƙata. La masa wannan baiwar. Idan ya zo yana wa'azin nan, ji za ka yi kamar da kai ake. Allah masarki ya masa wannan baiwar, don haka shi sa majalisinsa cikakke. Wasu cikin waɗanda suka yi rubutu a cikin tarihinsa suna maganar Ibn Jauzi idan ya zo yana wa'azi, ana iya irge mutane, in zaka kirge sai suna cewa mutane suna kai daga 50,000 zuwa 70,000 wanda suke zaune suke sauraron shi. Kai, akwai wanda ya rubutu ya ce akalla idan Ibn Jauzi yana majalisi, yana zaune yana karatu yana wa'azi, sama da mutum 100,000 suna zaune a gaban shi. 100,000, kaga daga nan Sharaɗa zuwa ina kenan za ka yi? Wannan kaga baiwa ce daga Allah, baiwa ce. Allah masarki ya masa wannan. Kuma kada a ɗauka wai iya wannan kaɗai Allah ya masa ƙwarewa a kai, wanda kasancewarsa gwani a ɓangaren fanni na wa'azi da jan hankalin mutane, tunatar da su Allah maɗaukakin sarki. Allah ya masa baiwa a ɓangaren abin da shafi harkar waƙa. Waƙa, ingantacciyar waƙa, ba waƙar ba waƙe yawa waƙe kai. Mala ya taɓa wannan gyaran, waƙa daban, waƙe daban. Allah ya masa baiwa. Kana karanta abubuwan da ya rubuta na waƙensa, masha Allah, akwai hikimomi da baiwa a cikinsu. Ya zama cikin waɗanda Allah ya tsame inna wa shu'ara yatabi'uhum al-ghawuna ko alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna illa alladhina amanu wa amilus salihati. Muna sa rai insha Allah yana cikin irin waɗannan su. Sannan gashi ga rubutu zube in yi maka shi littafinsa, kana karanta Saidul Khatir, kana karanta ɗaya daga cikin littafansa manya wanda ya tattara fa'idoji ne masu ɗimbin yawa na rayuwa ga baki ɗayansu. Kana karanta shi, masha Allah, kai kana kasancewar Allah masa ya masa baiwa ta rubutu zube. Duk abin da zai yana gaya maka shi sai ya gamsar da kai, ya wuce sa'a a wannan ɓangaren shi ma. Sannan idan ka shiga ɓangarori ga sunan, malami ne shi, bahar ne la sahila lahu a ɓangaren tafsiri. Tafsirinsa kana karanta shi zaka sha mamaki. Allah masaki ya masa baiwa, yana ciro maka daƙa'iq na abubuwa na tafsiri, abubuwan da sai kayi nutsu, kayi tsinkaye mai nisan gaske zaka iya gano shi a cikin Alƙur'ani, zai jawo zaka gan shi ya kashi a cikin wannan ɗinsa. Tashi tattaro maka maganganu na malamai, musamman na fiqhu akan wata mas'ala, to insha Allah ta'ala zai kuma wahala ka je ka fita ka ga wani kuma ya kawo abin da yake ya ɗara nashi. Da dai ilimi kogi ne, kuma kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Amma dai Malam Ibn al-Jauzi Allah ya masa wannan baiwa. Sannan kuma in ka shiga ɓangare abin da shafi harkar fanni na tarihi da sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ma a nan ɓangaren Allah masa ya masa baiwa. Uwa uba kuma harkar hadisi. Malami ne da ya zama mutafannin gaskiya. Duk wani wasu malaman za ka gani Allah ya musu fatahi a wannan babi, a wani kuma za ka gani sai a hankali. Amma shi yana ɗaya daga cikin wasu kuma za ka Allah ya haɗa musu. Inda suka zo suna maka bayani za ka ɗauka nan iya nan gurin kawai suka tafiyar da rayuwarsu ga baki ɗaya. Wanda kuma za ka gani To Ibn al-Jawzi yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah masarki ya masa wannan baiwar. Ɓangaren hadisi shi ma littattafansa, masha Allah, kusan ana dogara da su, baka iya wadatuwa da su a ɓangaren da ya yi rubutu a kansu ba. Duk ɗalibin ilimi idan ya zo dole zai nemi ya san me malam ya ce akan wannan abu da makamantar irin waɗannan abubuwa. Kai har wasu malamai suna faɗa ɓangaren abin da shafi harkar likitanci ba bar shi a baya ba. Karanta shi yayi, ba wai irin shigogo shigogo nan da ake yi kawai yanzu mutum duniya ta masa ɗaurin tamtam kawai shi kenan ya juya ya koma mai ba da magani da sauransu. Shi karanta shi sosai, ilimi da makamantar irin waɗannan abubuwa. So da haka dai yana da abubuwa sosai wanda yana da kyau ɗaliban ilimi gaskiya su karanta littattafansa, domin akwai abubuwa da za su ƙaru da shi da makamantansu. Yana da manyan littattafai, yana da Almughni, yana da Zadul Masir, yana da Alwujuh wan Nadair, yana da Funun al-Afnan, Jami'ul Masani, Saydul Khatir, Zammul Hawa, Talbis Iblis, da tafai suna nan burji kamar yadda malam yake faɗa. Ɗaya daga cikin wanda ya tarjama sai yana faɗa littattafansa sun kai mujalladai, in ka tara su kamar yadda wani ya faɗa, sun kai wajen 2000. Tafai ne, duniya ce gaskiya inda Allah masarki ya masa baiwa sosai a wannan ɓangare da sauransu. Wannan littafi Laftatul Kabid littafi ɗaya ne da cikin littattafan da ya wallafa shi, kuma yana malamai suna irga shi yana ɗaya daga cikin littattafansa wanda ba su da yawa. Saboda Allah masa baiwa kamar yadda muka faɗa ta rubutu, zaka ya tashi rubutu haka yake littafi za ga musu ma ɗuma-ɗuman littattafai yake. Amma shi wannan akwai dalilin da ya sa yi shi, kamar yadda ya faɗa a muƙaddima ta littafin. Malam ɗazu ya mana tsokaci, Allah marzauki ya sa Ibn al-Jawzi yana son ya samu yara, yana so Allah ya tara masa zuri'a. Ya roƙi Allah kamar yadda ya faɗa a cikin muƙaddima, saukar Alƙur'ani yayi yana roƙon Allah maɗaukakin sarki akan ya azarta shi da yara guda 10. Ya sauke Alƙur'ani saboda wannan, ya sauke tawassuli da wannan karatun Alƙur'anin nashi. Allah maɗaukakin sarki kuma ya amsa masa wannan addu'ar ta shi. Ya tashi kuma sai masa gata, sai ya bashi biyar maza biyar mata. Kaga au zawujuhu zukranan wa inathan din kenan. To sai Allah sai ya hada masa wannan. Ana nan ana nan hudun sai suka rausu. Sai shi wani Abul Qasim din da ya rubuta littafin saboda shi ya shaura. A cikin matan aka samu wanda suka kuma ga Allah biyu ne, sai shauran suka wannan. To kowa so yake yi ya samu wani magaji, don aikin alkhairi haka yake dama. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam kaga da ya gama wannan me yake faɗa? Sai ce qala wa min dhurriyyati. Duk wani aikin alkhairi kamata ya a ce ba wanda zai so ya tafi wani gurin ya bar zuri'arsa. To sai so ɗan nan nashi guda ɗaya tilo da ya rage ya zamo shi ne zai gaje shi, musamman yadda rayuwarsa ta ya tafiyar da ita ga baki ɗaya harkar ilimi da bauta masa da harkar hidimar ɗaliban ilimi da makamantansu. To kamar yadda ke faɗa, sai ga shi ya tsarin yadda yake so, Ibn Jauzi yadda yake so Abul Qasim yaron nan nasa ya tafi akan shi, ba haka yake tafiya ba shi yaron. Yake gani kamar akwai ɗan wasa wasa haka ko ɗan wani wargi wargi a cikin sabgar shi. Shi ba haka yake so ba, saboda a ce a tarihin Ibn al-Jawzi kamar da wasu daga cikin wanda suka kawo tarihin suke faɗa, shi tun da ya tashi bai san wasa ba. Suna faɗa a cikin sirarsa, ɗaya daga cikin abin da Allah ya masa na ni'ima, tun yana yaro shi Ibn al-Jawzi bai san wasa ba kwata-kwata. Yara lokacin suke can suke shirya irin age mates ɗinsa wanda suke tsarokunsa na shekaru, sai can suna wasa ko ana wani ƴar gala-gala ko ƴar gare-gare ko bal misali inda a yanzu ne irin wannan, shi ba za ka gan shi a wannan gurin ba gaba ki ɗaya. Bal ana hikaitowa yana faɗa da kansa, to shi bai san wasa wai ko ya je biye wa irin harkar sabga da waye da sauransu. To sai yake so ɗan nasa shi ma ya zamo irin wannan himmar irin tashi, shi ma ya zamo ɗan nan nashi yana da irin wannan himmar. To da ya fahimci tsarin ba haka yake ba, shi yaron abin da yake ya fahimci yaron nan kamar yana so ya sako-sako, shi ne sai ya tashi sai ya rubuta masa wannan littafin. Wasiyoyi ne da jan hankali a cikinsu. Wannan ɗaya daga cikin Abin da za ku gane kaifin basira na Ibn al-Jauzi, uslubin da ya amfani da shi a wannan littafin. Ɗansa ne, ya kamata a ce ya kira shi, shi da shi su zauna, ya gaya masa ga abin da nake so ka yi. Amma saboda malami ne shi, ya san rayuwa, ya san addini, ya san rayuwa, kuma auren da zuri'ar da ya nema ba haka nan da ka ya shige su ba, sai ga uslubin da ya fi shine ya rubuta masa saƙo a shakalin risala, wata wasiƙa, ko kuma shakalin wasiya ya bashi. Wani abu sai ya fi zama wa, sai ya fi wa yaron tasiri akan ya je. Kuma shi yanzu ya rasu karni na shida, amma mu yanzu gashi muna amfana da me? Da wannan saƙon da ya bar waɗannan nashi. Inda shi da shi suka zauna fa, sai dai a hakaito mana wannan abin kawai. Amma yanzu ga risalar abin da ya rubuta masa gashi yanzu tun karni na shida, yanzu gashi muna, amma yanzu gurin abin da shafi harkar tarbiyya. Ya tashi sai ya rubuta masa wannan wasiƙar, ya ginu a kan shi a tsarin wannan. Shi sa tun daga sunan littafin zaka ga akwai nau'i na tarbiyya a cikin shi. Sai kira littafin da mai Laftatul Kabid ila Nasihatul Walad. Waiwaye ne, lafta shine waiwaye, alkabid ita ce mai hanta. Duk Laraba suna amfani da wannan falzatul kabid ko falzatu kabidihi, nuna cewar ɗan mutum ana suna gaya mishi wannan abin domin nuna cewar wannan ɗan daga wani yanki ne na jikinka, daga jikinka ne aka samar da wannan ɗan. Suna kuma amfani da wannan kalmar laftatul kabid, ma'ana su amfani da kabid a nan gurin nuna muhimmancin abu, suna nufin zuciya, wani ita ce ɗan adam gabaki ɗayanta. To da haka sai sa masa suna bai littafin shi kansa, unwanin topic ɗin littafin shi kansa akwai nau'i na jan hankali a cikin shi, akwai ilimi mai zurfin gaske da ya shafi harkar tarbiyya da sauransu. Fasara za ka iya masa ta kai tsaye wanda za ta hau shi ne waiwaye zuwa ga rabin zuciyata. Ɗan nan nasa rabinsa ne, wani yanki ne nashi na zuciyarsa, na jikinsa. Naka waiwaye ya yi zuwa ga rabin zuciyata, nasiha zuwa ga wannan yaron. Yaron da ya riga ya san shi, ɗansa ne dama. To sai yake ga cewar bara ya yi wani waiwaye, bara ya juya ya zauna ya rubuta masa wani abu zuwa gawa, zuwa ga rabin zuciyarsa. Ka duba sunan da ya amfani da shi, suna ne mai taushi a cikin shi. Yaro ka ce masa rabin zuciya, duk lokacin da zaka je ka zauna kana tattaunawa da ɗanka, ya fahimci akwai wannan tausayawar a ciki, babu yadda za a yi duk abin da ka bujuro masa da shi ba zai karɓe shi ba. Kuma wannan nake nuna maka cewar tsarin tarbiyya addinin musulunci ba kaushi bace ba a cikinta. Galibi duk wanda suka yi fashal, ba su yi nasara gurin tarbiyyar 'ya'yansu ba, za ka gani suna tsaurarawa ne da maganar mai harkar abin da shafi mai kaushi a ciki. Bisa za gani cikin hikimar Allah wanda sarki sai sanya tarbiyya ɓangare biyu ne suke yin shi, miji da mata, uba da uwa. Shi uba sananne ne, tsaye yake shi kawai, ba magana wannan, shi tit for tat ne kawai. Amma uwa fa sai aka akwai mai nau'i na taushi da laushi a ciki, domin a nuna maka idan abu ɗaya ne aka tafi akan shi tsarin tarbiyya, ba lalle ba ne ba a haifar da ɗa mai ido. In kaushi ya yawa a harkar tarbiyya, ɗan lalacewa yake. Kamar yadda idan taushi da sanyi ya yawa, to ita ma uwar ƙarshe maimakon ta je ta gyara ɗan, lalata shi za ta yi. Amma sai haɗu guda biyu. So su suna da rauni, iyaye mata suna da rauni, atifa tana jan su. Yanzu ɗanta zai mata laifi, ta kama shi ta dake shi, ya je yana kukan nan kuma sai ta jawo shi kuma tana lallashi shi. Me yake jawo wannan abun? Atifa ce, rauni ne yake jawo wannan abun. Ai laifi yayi mata kuma so take ta hukunta shi, kuma a gaban za ta hukunta shi daidai ne. Bayan ta masa wannan ɗin kuma sai ta gani kuma a daidai lokacin kuma cewar me kuma bata kyauta ba, sai ta jawo shi kuma tana ba shi haƙuri. Saɓanin mahaifi, yaro ya masa ba daidai ba, in ya make shi yaron in ya fita ta nan, shi mahaifin ta wannan ƙofa zai fita, ya gama shi nan shi kenan kawai.
Ba na magana ya neme shi wani lallashe shi ba shi haƙuri ba, babu wannan magana. Saboda yana gani abin yawwa matsayin wannan mawqifin bai kamata a ce kuma akwai wani nau'i na magana, wani tausayawa ko daga kafa akan shi ba, sabanin uwa. So yasa duk wanda ɓangaren da ya rinjaya a gurin harkar tarbiyya, to za ga ake wannan. Idan kamar ma uba ne shi kadai aka ce ya tarbiyya, to tabbas ina gaya maka haka yaran za su taso da busasshen zuciya. So da wannan kaushin na uba wanda kuma shine daidai da shi, ita ce kawama din a wani ɓangaren. Dole sai an samu wannan din, sai an yi tsawatar, sai an ciza, sai an hura. Idan ka ce uwar ce ita kadai za ta yi ita ma, to haka za a zo a samu wannan sangarcewa kuma. So da za ta bi san ran ɗan ne ko ƴar ko ƴaƴan, a ta lallaɓawa, ana ta waye waye da sauransu, haka ƙarshe yaran kuma su taso ba irin yadda ya dace ba. So shi sa dole a haɗa waɗannan abubuwan guda biyu. Bisa a nan gurin daga unwanin zaka fahimci irin yadda Ibn al-Jauzi yake amfani da uslubi na tausasawa ga wannan ɗan nashi. Ya kira shi da me ɗaya ne daga cikin wani yanki ko rabin zuciyarsa, don yaron ya fahimci cewar abin da yake so ya ɗora shi akan shi, babu abin da ya ja shi gare shi in ba tsananin so da ƙauna ga shi wannan yaron ba, shine ya ja ya rubuta masa waɗannan abubuwa. Abu na biyu kuma a cikin unwanin da a tattare zaka shaƙi cewar akwai wani nau'i na jin raɗaɗi da ƙuna game da halin yadda Ibn al-Jauzi ya ga ɗan nan nashi yana tafiya a kan shi. Ɗan ba mu gane ba fa fanɗarewa ya fa, ba kaucewa hanya yi ba, yana tafiya akan daidai, amma shi irin yadda yake so yaron ya tashi saboda irin tanadin da ya masa ba haka ya kamata, ba haka ya gan shi yana tafiya akan shi ba. To haka wannan abin sai ya ja shi yake gani yaron nan bai kamata in ƙyale shi ba, bai kamata in zuba masa ido ba. Kuma yake ga muhimmancin abin da zai masa ɗin nan yafi akan kawai ya kirawo shi su zauna shi da shi. Haka akwai nau'i na jin zafi da raɗaɗi ganin cewar ga abin da ya kamata a ce ɗan nan nawa ya miƙe a kan shi, amma kuma ba haka yake kan shi ba. Don haka kisa ya ga to abin da ya fi shine bara ya zauna ya rubuta masa littafi wanda zai ƙunshi wasiyoyi ko wasu shawarwari a rayuwarsa wanda zai sa ya samu rabauta duniya da lahira. So akwai abubuwa da yawa da malamai suka fitar game da abin da shi tun daga kan unwanin littafin zaka fahimci abubuwa na matakai ta tarbiyya da makamantansu, wanda insha Allah ta'ala lokaci in ya bamu za mu muka ci gaba da karatu za mu ci gaba da fito da waɗannan abubuwa. Wannan littafin ba shi da yawa pages ɗinsa, takardunsa, amma yana da abubuwa sosai wanda Imam Ibn al-Jauzi ya zuba a cikin littafin masu tasiri da makamantansu. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da littafin ya magana akan shi, ya ja hankali akan muhimmancin hankali ga ɗan adam, shine manaqut taklif. Duk wani taklifi da Allah wanda yake wajabta wa mutum ayyuka na shari'a suna ginuwa ne bisa hankalin mutum. So abu ne mai matuƙar muhimmanci iyaye su lura da hankali, su ja hankalin ƴaƴayensu su fahimci cewar hankali ba ƙaramar baiwa bace ba da ni'ima da Allah madaukakin sarki. So ya ja hankalinsa akan wannan gaskiya, da kuma hankalin nan an baka shi domin ka tsaya kai tadabbur tintintini akan wannan. Kuma ɗaya ne daga cikin dama manufofi na saukar da Alqur'ani: afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, da makamantan irin waɗannan abubuwa. Daka ya ja hankalinsa sosai akan ya tsaya ya amfani da hankalinsa, ya tsaya ya tintintini kan wannan rayuwar gabaki ɗayanta, ya fahimci ma meye ma manufofi da na Ubangiji da ya samar da shi a wannan rayuwa. Dan da yawa yanzu matasanmu da muke da su, ƴaƴa da ake ta haihuwar su nan, galibin su ba su san ma meye ma dalilin samuwarsu a wannan duniyar ba. Haka ake zube. Kai ba ma ƴaƴan ba, wasu har iyayen a yanzu wallahi wani zaka kashe shi bai san meye manufarsa a rayuwarsa ba. So haka wannan littafi ne ba wai iya matasa ba gaskiya, har manyan zai mana tarbiyyar mu ma gabaki ɗaya. Dan sai mun nutsa za gani akwai buƙatar sai mun ƙara yi wa rayuwar mu garan bawo. So ya ja ya ɗauki lokaci gaskiya sosai, musamman daga yana gama muƙaddima bayani ya fara yi akan maganar hankali. Dan da shi ne zaka tsinkayi komai, za kuma ka fahimci me ya kamata. Abu na biyu, manyan gaɓoɓi da Ibn yana ɗaya daga cikin abin da da yawa daga mutane wal faragh.
Ce ni'imomi guda biyu da Allah maɗaukaki yawa ‘yan adam, ji Allah sallam, da yawa daga cikin mutane ba sa amfana su, ba sa morar waɗannan ni'imomi, suna cutar kawunansu, ba sa iya tsayawa su amfani da wannan ni'imomin irin yadda ya dace. Wasu ke cewa as-sihha, lafiya. Galibi za ka ka Allah ya baka lafiya da garin jiki, ba abin da yake damun ka, amma ka tsaya ka yi abin da ya kamata, ka shuka, ka girbi, ka mori duniya, ka mori lahira, ka tsoroci lahirar, ba ma yi. Sai lokacin da ciwo ya zo ta kwakwashe mutum, sannan kuma za a zo a ringa wannan. Kuma lokacin ne za ka zo kai ta fama, ina ma ina da lafiya, ina ma, ina ma, ina ma. A lokacin kuma wala tahina manas, lokacin kuma babu wannan nadamar, ba za ta taɓa maka wannan ba. As-siha kenan. Sannan al-faragh, yalwan lokaci da Allah yake bayarwa. Cikin minti 10 za ka iya tsorurutar abin da zai jawo maka yardar Ubangiji. Amma da yawa za ka gani babu. Rayuwar mu haka take tafiya gabaki ɗaya, mu ba ma iya amfana da lokacin mu. Wanda awa 24 da Allah ke baka ba karamar aba bace wallahi. In za ka tsaya kai mata keke da keke, wallahi abin da za ka yi a cikin awa 24 a sati, a wata ɗaya na yardar Ubangiji, wallahi ba mamaki shine sanadin in za ka yi shekara 80, ba mamaki a wannan satin da za ka tsaya ka mori wannan shekarar naka shine sanadin shiga gidan aljanna. Amma da yawa ba amfani da su. Haka ake watsar da lokaci. Don mutum yana da lokaci ba shi wani wai lokaci ya yi masa yawa, yana da rarar lokaci, zai ta yana neman abin yi. Kai da kullum lokaci aiki yake a kanka. Kwanukan nan ba su wannan, duk sakan ɗaya in ya tafi, al'anfas, numfashin da kake fitarwa, kwanukan ka ne suke tafiya fa. Bisa Hassan al-Basri yake faɗa, ya ibn Adam, innama anta ayyam. Ibn Hassan al-Basri yake cewa, ya ce kai dan Adam ka sani cewa kai ɗinka gabaki ɗaya ɗin gurgun ɗinka ɗin nan kamar kwanuka kake. Kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Duk lokacin da aka ce yau gashi safiya ta yi, asuba ta yi, yini yanzu ta ƙare, yanzu gashi mun shiga dare, wannan yinin ya tafi ba kenan, ba zai dawo ba har abada wallahi. To ka kaddara kamar wani gabar jikinka ne ake samu ake yankewa ake zubarwa. Kaga tun kaɗan kaɗan ana cire gabar farci, za a taho, za a taho, za a taho, za a zo wata rana lokacin ba zo an zo ba gabar ma da za a yanke a jikin, saboda mai jikin ya ake ɗinsa. Dole shine fiqhun maganar Imam Hassan al-Basri da yake faɗa. Ya ibn Adam, innama anta ayyam, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Kai ɗin gabaki ɗayan ka ɗan adam kwanuka ne. Ka kaddara kamar yau ne a zo a ciri wannan gabar a yanki a zubar, a cire nan, tun ana ciren ɗan yatsu za a taho gabar kafa, a fara ta hagu, a fara cire ta, sai an gama a koma ta dama. Haka za a taho, ka ce a banda ciki, a taho hannu. Haka za a tafi sai an jikin naka sai ta kare gabaki ɗayansa. Wanda kuma kaga kwanukan ka ne suke tafiya. To ya ja hankalinsa sosai akan yadda ya kamata mutum ya tsaya ya tsoruci wannan kwanukan nasa da yake rage masa gurin ya gina lahirarsa su. Ba abin da zai maka daɗi shine yau ka je littafin ka a cika maka shi da ayyukan alkhairi a ƙanƙanin shekarun da Allah maɗaukakin sarki ya baka. So ya ja hankalinsa sosai akai, insha Allah ta'ala muka zo mu gana za mu yi wannan. Abu na uku mai muhimmanci da ya ja hankalinsa akai shine kan neman ilimi na shari'a. Ilimi kala biyu ne. Akwai ilimi na shari'a wanda shine zai amfanar da mutum duniyarsa da lahira. Sanin ilimin sanin Allah, yadda zai bauta masa. Ilimi na biyu shine ilimi na cin abinci na duniya. Shi ma yana da muhimmancinsa. Wanda idan aka ce ga al'umma ta haɗu ga baki ɗaya ba za a yi shi ba ilimin zamanin, to al'umma za ta kai ga cutuwa, za ta shiga cikinta. Za a buƙaci likitoci masu sanin masana a ɓangare kaza, masana wanda waɗannan abubuwan su ne suke haɗuwa ake iya gudanar da rayuwar gabaki ɗayanta. So shi ma ilimi ne da ake buƙatarsa. Wasu in suka je suka yi shi, to wasu suka shagalta da wani ilimin kuma, amma yau a ce al'umma gabaki ɗaya ita ma za ta haɗu ta cewa za ta watsar da wannan ilimin na harkar duniya, kuma za ta iya zama mai saƙo, saboda akwai abubuwa da yawa na rayuwar da za su lalace sakamakon wannan ilimin. Amma ka sani ilimin da ya fi kowanne muhimmanci shine ilimin da zai sada ka da Allah maɗaukakin sarki. To ya ja hankalinsa sosai akan wannan da makamantan irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma ya ja hankalinsa, wannan risalar tashi ta ƙunshi abubuwa muhimmancin kula da abubuwan da suka shafi farillan abubuwa da Allah masarki ya ɗora wa ɗan adam. Babu abin da Allah maɗaukakin sarki yake so ɗan adam ya kusance shi da shi irin ya je ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Salloli, dukkan wani abin da ya kasance fara'id ne, Wajibi ne, tilas ne dan adam ya yi su da Allah ya dora maka. Wannan ɗaya daga cikin abin da Allah ya masa yake so: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in habbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu abin da Allah yake so ga bawa ya yi aikata shi wanda zai samu kusanci ga Allah idan ya yi su irin ya aikata abin da Allah masarki ya wajabta masa. Sannan dukkan abin da ya shafi harkar haramun da soye-soyen rayuka, mutum ya ƙoƙarin kauce musu. Ya nan daga wannan abubuwan sosai a ciki. Sannan kuma ya ja hankalinsa akan abin da ya shafi tsoratar da shi akan wannan harkar duniya. Aba ce mai ruɗin gaske wanda in mutum ya biye mata zamewa zai yi. Wanda ya fahimci cewar akwai matsala, tunda shi ga hanyar da yake so ya bi kanta, shi kuma ga yaron ga inda yake so ya tafi. To shine ya nan daga magana sosai akan abin da ya shafi harkar tsoratar da shi akan harkar ruɗin duniya da makamantansu. Aba ce wacce take kamar kawai ne haka take, ba ta da tabbas. Ba abin da yake da tabbas in ba bin Allah maɗaukakin sarki ba. Sai ya ja hankalinsa akai, sannan kuma ya ja hankalinsa akan abin da ya shafi abokai. In ma abokai ne suke ruɗarsa, to ya sani cewar ya kamata ya fahimci abokai suna da tasiri a rayuwarsa, ko su ɗora shi har ya daidai, ko kuma su ɗora shi hanya wadda take baɗaɗɗiyar hanya. To shine ja hankalinsa akai, ya ƙoƙari a hirɗinsa da biye wa abokai wanda za su ranar alƙiyama su ringa jayayya. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila. Kar ya shiga cikin wannan da ranar alƙiyama za su zo su ringa wannan yana cizon ɗan yatsa. Tun ina ma na bi hanyar da Allah da manzonsa suka ɗora mutane akan ta rana a lokacin muna duniya. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Yana juya yana kai cona, ina ma ban riƙi wani da wani da wani sun zame mana abokai ba a duniya. Laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani. Su ne suka zo suka ziga ni, suka kautar da ni na bar hanya miƙaƙƙiya, hanya da ta ce daidai, bayan dukkan wata hujja ta gama zuwan mini, na gama sanin gaskiya, amma na ƙi in yi abin da ya kamata. Yau gashi na zo na shiga cikin wannan musiba da tashin hankali. Ya ji hankalinsa gaskiya akan tasirin abokai. Aboki yana da tasiri a rayuwar mutum, sawa'un ga yaro ga har ga manya. So ya kamata a kula da wannan sosai. Sannan kuma abin da na kusan ƙarshe, tun da yanayin lokaci, ɗaya daga cikin manya-manyan abin da ya wannan ɗinsa ya tunatar da shi bayansa cewar kai ɗana, ka kalli suwaye iyayenka, zama kana da wasu abun koyi na gari. Wanda kuma yana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci. Uba ya kamata ya dinga tunatar da ƴaƴayensa ajdad ɗinsa, aslaf ɗinsa. Gidanmu suwa da kaza da kaza da kaza, gida ne da aka san shi da kaza, da addini, da ibada, da kaza, da sadaka, da kyauta, da waye da sauransu. Wannan ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa gurin tarbiyyar yaro ya miƙe a kansa. Kullum ka dinga tuno masa asalinsa, ya fahimci muhimmancin waɗannan fa. Aƙalla in ba ko ba komai, to ya kiyaye musu mutuncinsu. Kamar yadda Abul Walid al-Baji, ɗaya ne daga cikin shi ma manyan manyan malamai da mazhaban Malikiya, ya rubuta ƴaƴansa shi ma wasiƙa, risala irin wannan ta jan hankali. Ɗaya daga cikin abin da yake faɗa shi ma yake cewa, ya ce idan ba za ku ɗora akan abin da nake kansa da kakanninku ba, iyayena kenan in ji shi, ya ce to kada ku ja mana zagi. Yace gidanmu, Abul Walid ba yake faɗa, gida ne aka san shi da jihadi da ilimi da kaza da kaza da kaza da kaza. Yace to idan ba za ku ɗora akan wannan abin ba, ba za ku sun zo an gina wannan abin, to ku ɗora akan shi. In ba za ku iya bai, to kar ku musa mana wannan gida. Kaga duk mai hankali, lokacin da kake wa ɗanka irin wannan tsari na tarbiyya, kana komar da shi ya koma bayansa, to tabbas insha Allah ta'ala zai wadatu. Ibn al-Jawzi ya ja hankalinsa, wannan ɗan nasa, ya nuna masa ya kamata ya fahimci shi waye shi, ɗan wane ne shi, babansa wane ne shi, sannan kuma iyayen kakannin kakanninsa wane ne su. Dan ɗaya daga cikin abin da ɗazu ya kubuce mun ba wannan ba, Ibn al-Jawzi yana ɗaya daga cikin babban mutum ne gaskiya, babban mutum bi kulli wata anihil kalima, dan nasabarsa tana tikewa ga Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Ba Quraishe ne, Balarabe ne. Bayan kasancewarsa ba Quraishe Balarabe, nasabarsa kuma tana tikewa ga Sayyidina Abubakar al-Khalifatul Awwal radiyallahu ta'ala anhu. Haka wannan gida ne wanda babu wanda ba zai so ya jingina da wannan gidan ba. Da tayi sai yake tuna masa cewar ni wani ya kamata baka fahimci ga gidan da ka fito.
Daga kaza da kaza kaza kaza, a zo a ce yau gashi jikan sayyidina Abubakar ne wannan. Kaga babu sharaf ɗin da yafi wannan. Suna ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa gaskiya gurin tarbiyya, kamar da malamai suke magana, wanda yake taimakawa a gurin wannan. Wannan ɗaya daga cikin tsakure ne a cikin littafin, ɗaya daga cikin wasu kaɗan ne daga cikin abubuwan da suka zo a cikin wannan littafi, wanda insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu ɗora bi izin Allah ta'ala. Tun daga muqaddima za mu fara. Wanda muka faɗa ya zama daidai, Allah mazaki ya ba mu lada ga baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure ko tattama harshe, Allah mazaki ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.